Wanda ya je ga Allah da zuciya wankakkiya. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah ta'ala shi kadai, mai karamci mai kyauta. Ina shaida annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shine mafificin wanda ya azumi kuma ya kiyamul layl. Tsira da mutum Allah tabbata ga annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ina muku sai an uwa musulmi da ni kaina da takawa, musamman a wannan lokaci da yake zamani ne na takawa, shine lokacin watan Ramadan da Allah ta'ala ya bayyana cewa ya shar'anta ibadar azumi a wannan wata dan bayi su samu takawa. Mu ji tsoron Allah, mu yi da'a ga Ubangiji cikin duk abin da ya umarce mu, mu nisanci abin da Allah ya hane mu. Wannan shine makasudi na shar'anta wannan ibada mai girma ta azumi a wannan wata na Ramadan. Yan uwa musulmi, watan Ramadana wata ne na tadribi da kuma koyo na yadda mutum zai mallaki iradarsa, ma'ana ya mallaki karkatar zuciyarsa, ma'ana ya zama shi ke jan zuciyarsa zuwa ga abin da yake na daidai, ba ya ƙyale mata linzami tana jan shi duk inda ta so ba. Ramadana maidan, wato wani fage ne wanda mutanen kirki suke ƙoƙari su ribaci dama ta yadda za su yaƙi zukatansu, su zama sun yi nasara a kan zuciyar, ta yadda mai azumi yana ƙoƙari ya mallaki kansa da dukkan wata sha'awa tasa ta halas, ya kame gabarinta domin biyayya ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan yake nuna cewa mutumin da yake iya kame kansa ga abin da yake sha'awa ce ta halas da ya halatta gare shi na ci da sha da biyan buƙatar sha'awa, wannan yake nuna ashe yana da dama ya iya ainihin mallakar zuciyarsa, ya hana ta saba wa Allah da bin abin da take sha'awa da Allah baya so. Duk wanda yake da iko zai kame bakinsa, ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai biya buƙata ta sha'awa ba, alhali yana iya fakewa a wani wajen da ba wanda ya gan shi kuma yayi, amma yayi haƙuri saboda biyayya ga Allah. Wannan ya nuna zai iya haƙuri ma wajen biyayya ga Allah ya bar sabon Allah, domin ya mallaki zimam, ma'ana linzami na son zuciyarsa. Wannan kuma shine mafi alkhairin abin da mutum zai yaƙi domin ya yi galaba a kan zuciyarsa, ya iya mallakarta, ya juya ta ta inda za ta tafi kan aiki na alkhairi ba sabon Allah ba. Azumin, yan uwana, ba kadai rashin ci da sha ba ne ko biyan buƙata ta sha'awa. A'a, azumi wani fage ne na tadribi, ma'ana training da koya na haƙuri da mujahadatun nafs. Yaya za ka iya mallaka wannan zuciyar? Wannan dai zuciyar da manzo Allah ya siffanta ta sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna fil jasadi mudgha, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al-jasad kullu, in ta inganta ta kyau to ragowar jiki ya kyau, wa idza fasadat, in ko ta lalace, to fasada al-jasad kullu, dukkan jiki ya lalace. Wannan zuciyar da manzo Allah ya siffanta ta da wannan sifa ɗin, Allah sai ya ba mu wannan watan da za mu yi wato ƙoƙari mu yi tarbiyyarta zuwa ga biyayya ga Allah da kuma wato riƙe linzaminta da ɗora ta akan abin da yake na daidai, ta yadda ba za ta fita daga hannayenmu ba, wato ta fita daga abin da yake na daidai saboda sha'awa-sha'awan duniya ba, ko abin da yake na al'adar da ake rayuwa a kai. In dai Allah baya so, to ana so ka mallake ta, ka hana ta wannan. Kuma irin wannan lokaci lokaci ne na wannan tadribi din, na koyon wannan. Wata guda Allah ya sanya mana wata makaranta da za mu yi wannan tadribi, ma'ana mu rinjaye zuciyarmu, mu sa ta yi abin da Allah yake so, ta bar abin da Allah baya so. Daga nan kuma za mu iya dora ta akan wannan tafarki har illa masha Allah. Wannan shine hikima da Allah ya shar'anta mana wannan wata guda na ainihin mu yi ƙoƙari mu dora zukatanmu akan abin da yake na daidai, mu mallake su, ya zama mu ke juya su yadda ya kamata, ba wai mun sake musu linzami sai abin da zuciya ta so kake aikatawa. Yana daga cikin samara riba da amfanin azumi shine wato dabtun nafs, yadda za ka iya mallakar kanka. Da yawa mutane ba sa iya mallakar kansu, da yawa mutane ba sa iya mallakar zuciyarsu.
Mutum zai ga yana son wani abu kuma ya ce lalle sai ya samu wannan abin ta kowace hanya. Kaga wannan zuciyarsa bai mallake ta ba, bal ita ta mallake shi, ya zama bawan zuciyar. Shi yasa Allah ya siffanta wasu bayi da cewa masu bautar zukatansu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda yake zuciyarsa ita ce abin bautarsa, ma'ana ya yarda sai abin da tace, sai abin da take so. To wannan ya tabe. Wanda ya riƙe zuciyarsa a matsayin sai yadda take so, to wannan ya bar hanya ta daidai. Shi yasa Allah yake gaya mana cewa wannan azumi ya shar'anta shi ne domin mu koyi dabtun nafs da kuma irada. Yaya za mu iya mallakar zuciyarmu? Gashi dai ɗabi'a ta ɗan adam ya saba ya ci isha ya biya bukatarsa ta halas, aka ce karkace karkashi. Don a gani idan ka iya mallakar abin da aka ce halal ne amma aka baka lokaci aka ce ka dakata, to ina ga abin da aka ce dama haram ne. In ka iya mallakar wannan, to zaka mallaki wancan. Shine ba ne Allah ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya kuma su imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku don ku samu takawa. Takawa shine samara na azumi. Ma'anar takawa shine muraqabatullah, ka iya tuna Allah wanda ya ce yi wannan azumin, ya ce kada ka ci kada ka sha, kuma ka yadda kana ya ka yadda Allah yana ganin ka, sai ka mallaki zuciyarka, baka ci ba baka sha ba tun daga fito alfijir har faɗuwar rana. Ka kai dabtun nafs kenan, ka mallaki zuciyar, ka tilasta ta, eh tana so, amma ka ce a'a, Allah baya so, Allah bai yadda ba. Abin da yake halal ne, amma an kayyade maka lokacin da aka ce ka tsaya ka dakata ka bar wannan halal din. Dan me? In ka iya mallakar ta ka hana ta halas, to ko shakka babu za ka iya mallakar ta ka hana ta haram. Domin ai magana ce guda ɗaya, shine abin da take so. Wannan shine haƙiƙanin azumi ɗin. Abin da aka ce kada ka yi, ka iya kamewa baka yi shi ba a wannan lokaci, to kana iya kamewa a ragowar lokuta ma ka iya mallaka zuciyar. Abin da yake haram ne ta ce tana so, ka ce a'a, ka hana ta. Hadisi ya zo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-siyamu junna, azumi garkuwa ne. As-siyamu junna, azumi garkuwa ne. Fa idza kana yawm sawmi ahadikum, saboda haka idan ɗayan ku a cikin ranarsa ta azumi yana azumi, fala yarfus wala yajhal, kada ya batsa, kada ya wauta. La yarfus wala yajhal, kada ya abin da yake ba daidai ba. Wa in imru'un qatala aw shatama, ko da wani zai nuface shi da zagi da aibantawa da fada, falyakul inni sa'im, ya ce ina azumi. Me ma'ana inni sa'im? Zan iya ramawa, zan iya mayar da martani, amma ina azumi, Allah ya ce kada in yi haka. Saboda haka sai ya iya mallaka kansa a yanzu cewa inni sa'im. To gobe ko da baya azumi, wannan dabtun nafs din da aka ce in yana azumi yayi haka ake so bayan azumi ma ya iya haƙuri, ko da yana iya ramawa, ya mallaki zuciyarsa, ya kame gabarin aikata abin da ke na wauta. Kaga wannan idan ya koyi wannan azumi zai iya faɗa haka, to ko shakka babu zai iya a bayan azumi ma in ya gama azumi a wannan wata ya iya mallaka wannan zuciyar da ya mallake ta yanzu. Yana iyawa sai ya tuna a'a, wata ne mai albarka, wata ne da aka ce kada ai kaza, sai bai yi ba. To gobe in yayi game da irin wannan yanayi zai iya mallakar zuciya, zai iya haƙurƙurtar da, zai iya hana ta abin da ba daidai ba. An ce kada yi wauta, kada yi jahilci, kada yi magana ta zir, ƙarya da ƙage, kada yi waɗannan, saboda yana azumi. Sai ya riƙe zuciyar tasa, ya yadda ba zai yi ba a yanzu. Dan me? Saboda gobe ya iya mallaka wannan iradar. Wannan zuciyar fa da yau ya sa ta bata yi ba, gobe ma zai iya sa hana ta, zai iya. Abin da ake buƙata, ka yi ƙoƙari ka ɗora ta akan wannan hanyar, ta ɗore akan irin wannan tafiya ɗin, ta tafiya akan daidai, ta ƙoƙarin mallakarta cewa duk abin da ba daidai ba kada ta aikata. Saboda haka malamai suke cewa watan Ramadan wata ne na tazkiyatun nafs. Iradarka, zuciyarka, ka tsarkake ta, ka tsarkake ta ta yadda za ka ɗora ta akan abin da yake na daidai. Kada ma'ana kai mata tarwi, shine kai mata Tarbiyya akan bin Allah, akan yin daidai, akan yin abin da ya kamata, ta yadda za ka mallaki sha'awarka ta zuciya, kai za ka riƙa jan sha'awar, ma'ana kai ne za ka yi ƙiyada, ka ja abin da zuciyar take so zuwa inda ya kamata, ba inda bai kamata ba. Ka mallaki zuciyar, ka zama kai ne ubangidanta, ba ita ce take mallakar ka ba. Ka zama kana iya nuna mata cewa wannan daidai ne, ki yarda, wannan ba daidai ba ne. Ma'ana tahzibun nafs. Azumi yana da wannan abin da tasirin na tsarkake zuciya. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya matasa cewa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ma'shar shabab, ya matasa, duk wanda yake da ikon aure yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, zai rinsa idan sa gaban kallon abin da bai kamata ba, wa ahsan lil farj, ya tsare kansa gaban albasha. Sai ya ce fa man lam yastati, wanda bai da damar ya aure, fa alaihi bis-sawm. To ga maganin abin da yake wato mallakar zai iya
Maganin wannan sha'awar da ta zuciya shi ne azumi ne kan yawon hujja. Kaga azumi yana da wannan wato tasirin da cewa zai hana ka abin da ba daidai ba ne,
zai hana ka abin da yake ainihin Allah baya. Kana da wannan tasirin a cikin azumi idan har ka ta tabbatar da tadribin zuciyarka, ka iya nuna mata eh da a'a, to ka ribaci azumin, ka ci riba. Wannan shine riba azumi, koya wa zuciyarka eh da a'a. Abin take so ka ce a'a, Allah baya so, shikenan. Tana so, a'a, Allah baya so. Ta koyi wannan a wannan wata na Ramadan, to gobe ma za ta iya. In ka sabar mata da wannan, ka iya mallakar sha'awar cewa iya abin da Allah yake so za a yi, to fata shine gobe ma ka iya ɗorewa akan wannan tarbiyya. Ramadan yana ba wa mummuni dama na wannan mujahada ɗin, wato tarbiyya ta ƙoƙarin gyara zuciya. Saboda ita wannan zuciya, kamar yadda muka faɗa, tana da matsala, tana da matsala, kamar yadda hadisi ya faɗa. Kuma Allah ya ce innan nafsa la'ammaratu bisu illa ma rahima rabbi. Ɗabi'ata ammara, ni yawan umarci ce da tana yawan umarta da mummuna, ammaratun bisu, haka take, haka Allah ya faɗa. In dai sunanka ɗan adam kuma ba annabi ne kai ko mursali ba, to ka shiga cikin wannan innan nafsa la'ammaratun bisu. Duk walittakarka, duk imaninka, duk ibadarka, wannan dai zuciyar ita ce a cikin kirjinka. Innan nafsa la'ammaratu bisu. Ko ya kake, tana da sha'awa sha'awa, tana da abubuwan take so. To dole sai ka iya mallakarta, ka iya ɗora ta akan hanya ta daidai. Tana so, eh, Allah baya so, ta haƙura, ka ce ki yi haƙuri, ka iya yin wannan. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne da mutum ya kamata a wannan wata ya iya koya. Tadribul irada, ka koya wa zuciyarka iradarta cewa la in tana son wani abin da Allah baya so, ko tana so ta kai ka inda baka je baka ce a'a, bisan nusan. Ka iya nuna wa zuciyarka wannan tarbiyyar. Wannan abu ne wanda yake ainihin wato za a koya a cikin wannan wata ɗin. Koya wa zuciyarka wannan, tunda yanzu abu ne na halas amma aka ce dakata, kada ka yi. Idan ka iya haƙura kuma har ka iya tuno cewa Allah baya so a wannan watan, za ka ci ka ce a'a, Allah ya hana. Za ka ci ka ce a'a, Allah ya hana. Wani abu ya faru mummuna, ana mai da magana, ka ce a'a, ina azumi. Ka koyi wannan, to fata shine ka ɗora ta akan wannan tarbiyya ɗin har bayan azumi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna girman azumi a cikin hadisi kudsi da ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, zan yi sakayya akai. Me yasa ya faɗa haka? Sai Allah ta'ala ya faɗi hikimar da yasa ya jingina wa kansa azumi, ya girmama sha'anin azumi, ya ce nashi ne kuma shi zai sakayya. Bai faɗi adadin sakayyar ba. Sai ya ce yada'u shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli. Me yasa Allah zai ba da lada mai girma akan azumi? Me yasa Allah ya jingina azumi ga zatin subhanahu wataala, ya ce as-sawmu li? Sallah ma ta Allah ce, zakka ma ta Allah ce, hajji ma na Allah ne, umra ta Allah ce, amma sai ya ware azumi ya ce li, sai ya faɗi hikimar. Saboda bawa Yana iya barin cinsa da shansa da sha'awa, sai ce min ajli, saboda ma'ana yana iya murakabar Allah, ya tuna Allah, sai ba zai yi ba. Wannan abin da kai, to haka ake so ragowar ma ka yi saboda Allah. Duk abin da za ka yi, ka tuna Allah ɗin. In ka bari, ka bari saboda Allah. In ka yi, ka yi abin da Allah ya ce. Ma'ana ka koya wa zuciyarka irin wannan tarbiyyar, ka koya mata wannan irada cewa kana da mallakarta, sai abin da ya dace za ka ɗora ta a kai, ba za ka sake ta ta riƙa karkata dama da hagu ba, irin ɗabi'ar mu ta yau. Da yawa cikin mutane za ka yi mamaki ɗabi'ar mutane, wani sai kai ta mamaki, ya ce sai ya hau mota iri kaza, ba fa yana da wannan halin ba, a'a, shi ko ana ha maza ha mata sai ya hau wannan mota da bashi da karɓi can karɓi can. Me yasa? Ai saboda shi lalle zuciyarsa tana son irin wannan mota, kuma sai ya yi ta, sai ya gida unguwa kaza saboda zuciyarsa ta biya, kuma wallahi sai ya yi, ko bashi ko sata ko maita sai ya yi, saboda zuciyar tana so. Yana so ya abu kaza, yana so auren mace iri kaza, wallahi sai ya aura. Ko wannan wace irin zuciya ce? Da yawa suna mutane suna da irin wannan, sai kai ta mamaki, wannan wani irin mutum ne? Kai ka san matsayin tattalin arzikinsa, ka san matsayin abin nan ɗinsa a cikin al'umma, amma a'a, shi dole yana so sai ya kai wani abin nan. Zuciyarsa ce take jan shi zuwa ga sai yayi, kuma zai dage sai yayi din. Kana kallon sa kuma zai gaya maka wallahi sai nayi. To ai baka sai bari ka gani sai nayi, saboda me? Bai iya mallakar zuciyar bane. Tunda tace tana so, to kuma sai an bata abin take so. Kaga ya zama bawan zuciyarsa kenan, ya zama bawan zuciyarsa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa bayinsa da suke ƙoƙarin mallakar zuciyarsu, suke tsoron Allah cikin duk abin da suke aikatawa, to ya tanadan musu tsira da gidan aljanna gobe kiyama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Khafa maqama rabbih, ma'ana yanzu ba abin da ran yake so yake duba. Eh, ana so din, ai ba wanda baya so. Motar nan tayi mana, kowa yana so. Gidan nan yayi mana, kowa yana so. Kaza ba wannan musu ba shi ake musu ba. Eh, hakan ne. To amma ka tuna cewa in sai ka yi da ka bi samun wannan ta hanyar da Allah baya so, ka hakura mana. Wannan ai shine mallakar zuciya. Ba wai lalle sai ka yi ba, lalle sai an yi da kai. Wannan wani irin abin nan ne haka. Mutane sai ga sun bar zuciyarsu ta zama sai yadda ta yi da su. Za ka yi mamaki yadda mutane suke da irin wannan ɗabi'a. Wannan yake nuna maka akwai waɗanda zuciyar ce ta mallake su, kuma suna faɗa a gaban mutane, wallahi sai an yi kaza. Za ka ji ya faɗa. Za ka yi mamaki dan me? Kawai zuciyar ce take so, saboda haka ya biye mata sai ya yi. Ya manta cewa ita zuciya ba haka take ba. In ta ce tana so, sai ka auna ka gani maslaha ce, in ba maslaha ce ki haƙuri. Saboda haka yana tuna ne tsayuwa a gaban Ubangiji. Inda zai ce sai ya biya mata buƙata ta kowace hanya, to yayi din kuma, amma zai je gaban Allah ya tsaya, Allah kuma zai tambaye shi dan me wajen biyan buƙatar zuciyarsa tun sai da ya aikata kaza da kaza da kaza wanda Allah baya so. To amma idan ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangiji cewa yayi abin da yake ganin shine zai tsira a gaban Allah, khafa maqama rabbih, ya ji tsoro cewa goban nan zai tsaya a gaban Ubangiji ai masa tambaya. Wa nahan nafsa anil hawa, yace ya haƙuri zuciya, abinda take so ɗin nan wanda ba zai yiwu ba, ta yi haƙuri ta bari, ko Allah baya so ko kuma a'a ba zai kai ga abin ba ta hanyar da ta dace, ta yi haƙuri, ya iya mallakarta. To me sakamakon sa? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Zai tsira a gobe kiyama, zai shiga aljanna, saboda me? Ya mallake ta zuciyar, bai ƙyale ta ba ta kai shi ta baro. Yan uwana, mafi girman yaƙin da ɗan adam zai fuskanta a wannan duniya shine yaƙi da zuciyarsa. Babu wani yaƙin da zaka ci galaba kai murna akan irin cewa ka mallaki zuciyarka, kana iya haƙurƙurtar da ita. Tana so ka ce a'a Allah baya so, kuma za ta iya haƙura, to ka ribata, ka yi nasara, ka yi yaƙi, ka ci nasara. Amma duk wanda bai iya mallakar zuciyar ba, ga abin da yake Allah baya so, ta ce tana so, kuma ya sakan mata linzami, to ya lalace wannan, ya taɓe kuma ya asara. Saboda haka ana so ka koya wa zuciyarka irada, nufi mai kyau, kuma ka zamo ka mallake ta, kana iya ɗora ta akan abin da yake shine daidai. Wannan yaƙin da zuciyar nan yaƙi ne kamar haka.
Abu na farko, iradatu tark, bari, ka koya mata bari abinda ba daidai ba, ko da wani dalili ya sa ka shiga, to ka nuna mata barin abin shine daidai, ka tilasta ta akan bari. Iradatu tark, barin abin da ba daidai ba, ka koya zuciyarka wannan. Kamar yadda ka koya mata ta barci, ta bar sha, ta bar biyan buƙatar sha'awar da halacce ta kuma iya yadda, to ka koya mata wancan ma wanda Allah baya so ta iya bari. Iradatu tark kenan. Sannan iradatu taghyir, ka koya mata canjawa daga hali zuwa hali, ko da da kaza take yanzu ta dawo kan kaza. Kana iya yin haka tunda ai al'adarka kana ci, kana sha, kana abubuwa na rayuwa, yanzu ka dawo ka kuma shiga wani yanayi, ashe kana iya canjawa. A yau in ana azumi za ga ɗabi'ar mutane tana canjawa, saboda mun san tasirin azumi, shi kan shi jawi na Ramadan ɗin da kuma ɗabi'a wanda da zan ganka yanzu kana wani abinci, subhanallah, a watan azumi. To wannan sai yasa muke ƙoƙarin canjawa. To idan za mu iya canja ɗabi'unmu a watan Ramadan, to muna iya koya wa zuciyarmu canjawa a watan da ba shi ba. Iradatu taghyir, ka koya mata canja ɗabi'a kan abin da ba daidai ba ne. Ɗabi'arka kana yawan ashar, akwai mutane masu wannan, duk magana sai ashar, ba daidai ba ne, sai ce to ai bakin ya saba, ba zan iya bari ba. A'a, zaka iya, zaka iya. Da azumi kana yi, wallahi ko da mutum yana yawan ashariya da maganganu abin da azumi yakan rage, yakan ji nauyi a ce kana azumi, wata Ramadana ne, sai ga ya dan canja, ya rage ko ya bari. Ashe yana iya bari gobe ma a wani wata. Ɗabi'u marasa kyau da muke aikatawa, wanda idan watan Ramadana ya zo muna iya ƙoƙari mu canja ɗabi'u da halayenmu, to muna iya canjawa ma a ragowar kwanaki wanda ba Ramadana ba. Idan mun tuna Allah da muke kallon murakabarsa a Ramadan muke ƙoƙarin gyarawa, to gobe ma in muka tuna shine dai ubangijin zamani baki ɗaya, muna iya ainihin canja wannan ɗabi'a ɗin. Iradat taghyir kenan, kana da nufin ka canja, kana iya canja zuciyar. Kana aikata sabo, sai ka ce ai ina ƙoƙari na kasa bari, wallahi zaka iya bari. A'a, baka tilasta wa zuciyar ba ne ka bar wannan sabo. In kayi nufi wallahi zaka iya canja ta. Ɗabi'a ta giba, yi da mutane ƙarya, za ga da yawa a cikin azumi ana gaya mana ba daidai ba ne, kuma ana ƙoƙarin gyarawa. To muna iya gyarawa ko da bayan azumi. In muka gyara yanzu, to za mu iya gyarawa gobe ma. Ka mallaki iradarka ta cewa ina so in gyara ɗabi'unka marasa kyau, abubuwa da ke aikata marasa kyau wanda zuciyarka tana ganin kamar ta saba da shi. A'a, in dai ba mai kyau ba ne, canja mata shi, kana iya canja shi. Ka tilasta mata ta canja, ta bar wannan abin, ta dawo kan abin da yake na daidai mai kyau. Sannan dabtul infialat, mallakar infial, ma'ana emotion ɗinka, ɗabi'arka ta zai iya yiwa kana da saurin fushi, kana da saurin mayar da magana, kana da kaza, kana da kaza. Amma yanzu aka ce me? Wa in mur'un qatalaka aw shatama, idan wani kana azumi ya koyi ƙoƙarin fada da kai ko gaya maka magana mara kyau, me zaka ce da shi? Inni mur'un sa'im, ina azumi. Yanzu kana iya yin haka? Kwarai da gaske kuwa. Ai saboda muna wata Ramadani, da yawa daga cikin mu suna ƙoƙari, za ka ga an rage irin waɗannan abubuwa. Saboda mai ai ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da wani nufi ka da abin da ba daidai ba, ka ce da shi inni mur'un sa'im, ina azumi. Ma'ana ni mai azumi ne, ba zan mayar maka da martani ba. Ka kai dabt al-infialat kenan, kai dabt na emotion ɗinka, ɗabi'arka na cewa an fusata ka, an maka ba ai ma, amma kai haƙuri. To gobe ma ka koyi wannan dabt na infialat, ka iya mallakar cewa ba a yau kaɗai a Ramadana ba, gobe ma ka koyi wannan. Duk yana cikin babin takawa wannan, duk yana cikin babi na takawa wanda azumi ke koyar da mu. Ƴan uwana, hakikanin ribar da mutum zai ci a watan azumi shine yayi ƙoƙari ya tsaya a iyakokin Allah da Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya sanya iyakoki, ce kada ku ƙetare. Ka yi ƙoƙari yadda ka koyi tsayawa iyakokin Allah a wannan wata mai albarka, to kai ƙoƙarin haka a sauran watanni ma da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku wuce gaban Allah da ma'aiki. Ma'ana ku tsaya inda Allah ya ce, ku tsaya inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ku. To ku yi ƙoƙarin ka koyi wannan azumi, ka yi ƙoƙarin dorewa akai hatta bayan azumi, hatta ragowar rayuwarka. Sannan kuma azumi ainihin wata Ramadana wata ne na wato koya wa zuciya karamci da kuma kyauta.
Tare da cewa dukkaninmu muna da ɗabi'ar da Allah ya ce muna da ita, saboda haka kai ba za ka ce baka da ita ba, domin Allah ne ya ce kana da ita. Allah ya ce ma wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. Waye baya son dukiya? Babu shi, duk muna so. Ai ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ta yaya ake samu? Shine a tara. Tunanin ɗan adam kenan, tunaninsa tarawa, tarawa, tarawa shine zai yawa. Ɗabi'ar mutum kenan, yana da son dukiya, sannan baya so ya bayar. To sai aka ce mana da azumi mu koyi tarbiyya ta me? Ta kyauta, domin yana daga cikin abin da zaka gaya wa zuciyarka maslaharta, cewa amfaninta ne ta bayar ɗin, ribar ta ce amfaninta ne. Ka iya koya wa zuciyarka wannan, tare da cewa tana da son abin hannunta, amma ka nuna mata bayarwar ma alheri ne, riba ce, ba asara ba ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wata Ramadan ya zo, kamar yadda zuwa cikin hadisin Abdullah ibn Abbas, yana yin kyauta, ya ce karrihal mursala, kamar yadda iska take koro girgije, wanda girgijen nan idan ya zo yana ba da ya saki ruwa, kowa ya amfana da wannan ruwa, kowa ya yi murna, ya farin ciki. To wannan iskar da in an ji tana kadawa ana murna cewa za a yi ruwa, to haka yake in azumin watan Ramadan ya zo, yana da bayarwa fiye da wannan. Yace wa kana ajwad ma yakunu hina yalqahu Jibril, musamman idan malaika Jibril ya zo suna mudarasa na Alqur'ani. Sai ya ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ajwad bil khair, ya fi kowa kyauta da alheri min ar-rih al-mursala, fiye da wannan iska mai kawo girgijen da ake wa mutane ruwa suna murna suna farin ciki. Kaga ashe lokaci ne da ake koyan nuna wa zuciya, tarbiyyar zuciya akan al-infaq, bayarwa, duk da cewa zuciya tana da son abin hannunta, ba ta so ta bayar. Duk abin da za ta bayar sai ta lissafa, sai ta duba, sai ta gani, amma aka ce ka bayar. Ko manzo Allah ya buga maka misali sallallahu alaihi wasallam wajen bayarwa. Duk wannan tarbiyya ce ta Ramadan. Ƴan uwana, da yawa daga cikin mu Allah ya yi musu ni'ima ta cewa sun yi azumin watan Ramadan shekara 50, 60, 40, 30, 20 suna azumin watan Ramadan. Wannan ba karaman ni'ima ba ce. Amma tambayar da za mu yi ita ce, shin waɗannan tarbiyya ɗin da muka ambata na ƙoƙarin mallakar zuciya a wannan shekarun da muke azumi, mun iya samun wannan tasirin? Ma'ana sai mu auna mu gani, idan tasirin bai da yawa, idan ya zanto bayan Ramadana muna canja ɗabi'a daga mai kyau zuwa mara kyau, to akwai matsala, akwai matsala. Magabata suna cewa alamar cewa azuminka yayi daidai, yayi kyau, an karɓa, shine kyautatawa bayan watan Ramadan. Alamar cewa azuminka akwai matsala shine komawa da baya da baya, bayan an fita daga azumi sai a neme ka a rasa cikin ayyukan alkhairi. Da yawa daga cikin mutane, yana daga cikin abin da zai baka tsoro a yau ɗin nan da nake magana, yau kwana 3 kenan, masallatanmu da asuba ba masaka tsinke. Waɗanda suka saba samun sahun gaba yau su ne a sahu na 7, an cike. Amma ku jira zuwa kwana 29 nan gaba, masallatai za su koma sun daɗe ba kowa. Ina waɗannan suke wanda suke cika masallatan? Kenan azumin su yayi tasiri, wannan tarbiyyar ko ta samu a wajen su ba? A'a, akwai matsala, wallahi bata samu ba. Wannan ƙoƙarin mallaka zuciya ba sai ya mallaka ta ba, sai ya mallaka ta ba. Saboda bayan azumi sai ta ce musu, to ai yanzu an gama, shikenan kuma yi baccinka. Allahu akbar, liman ladan yana kiran sallah da asuba, sai su ja mayafi. Kaga kenan zuciyar ba su iya mallakar ta bashi, sun koma ruwa kenan. Shin suna da yaƙinin baɗi ma za su iya ganin wata Ramadan? Ba su da yaƙini. Nawa yau ƴan uwanmu da ba su nan, bara mun yi azumi da su, ba su nan. A wannan wata za ga alheri a ko'ina, amma ana gama azumin wata Ramadan shikenan sai kaga abubuwa sun canja. Kenan tasirin tarbiyyar da ake so mu samu ta haƙiƙa fa, haƙiƙanin gaskiya, da yawa daga cikin mutane fa suna barin wannan tasirin. Ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu ƙoƙarin mallaka zuciyarmu, mu yi ƙoƙarin mallaka zuciyar, musamman matasa, musamman matasa. Aka ce an ga wata, an yi abin nan, an gama azumi, shikenan kuma sai a koma abin da bai kamata ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gyara halayenmu, mu sani cewa akwai tarbiyya a cikin wannan azumi mai yawa. Sirrin wannan azumi shine Wato mallaka irada, ka mallaki zuciyarka, kana iya juya ta ba ta juya ka ba, kana iya sa ta ta yi abin da Allah yake so. Mu yi ƙoƙari, yan uwana, mu koyi wannan tarbiyya ɗin, kuma mu yi azama a zuciyarmu cewa za mu ɗore da wannan tarbiyya har illa masha Allah. Wannan shine amfanin wannan ibada. Kuma kar ku manta, mutumin da ya zamo yana kan turba ta alkhairi daga azumi zuwa azumi, alkawarin Allah zai kankare masa zunubai. Wa ramadanu ila Ramadan kaffaratu lima bainahuma. Tsakanin watan Ramadana da watan Ramadana Allah zai shafe kurakuranka, amma da sharadi idza tunibatil kaba'ir, in dai ba aikata kaba'ira. Ma'ana mutum bai koma wajen aikata laifi ba, yayi haƙuri ya ɗore da wannan tarbiyya, to daga cikin babban ribar da zai ci shine kankare zunubansa baki ɗaya. Allah zai yafe masa daga wannan watan zuwa wani wata. Kenan daga baɗi bare da aka yi azumi zuwa bana, in dai ka ɗore akan daidai, to bana zaka waye gari baka da zunubi. Bana in Allah ya maka rabo kaga wannan wata, zuwa baɗi kaga wani watan, za a goge maka zunuban da ke tsakani, amma da sharadi idza tunibatil kaba'ir, in ba aikata kaba'ir. Kenan mutum yayi ƙoƙari ya ga ya dore akan ayyukan alkhairi iyayensa, domin ya samu waɗannan riba mai yawa da ake samu idan an yi azumin watan Ramadan. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon dorewa da dagewa akan aiki alkhairi, Allah ya ba mu ikon mallakar zukatan mu, Allah ya ba mu ikon gyara zukatan mu, Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu, Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Za mu yi jajanta ga 'yan uwanmu da aka samu gobara a Singa da kasuwanni da yawa. Lalle ana samun wannan ibtila'i a wannan gari da dama yana faruwa, ko shakka babu wannan ibtila'i ne, jarraba ce daga Allah. Abin da ya kamata shine in uwa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka Allah ya so, Allah ya mai musu da mafi alkhairin abin da suka rasa, Allah ya mai musu da mafi alkhairin abin da suka rasa, Allah ya sa kafara ne gare su. Sannan kuma shawara gare su da ake bayarwa shine cewa lokaci yayi da 'yan kasuwa za su fitar da kuɗaɗensu su kafa guraben ainihin wato ainihin samar da guraben wato samar da injina da kayan aiki na kashe gobara domin kare dukiyoyinsu. Domin ba iya wannan ba, muna faɗa yanzu mu a Najeriya nan babu wani abin da za a ce gwamnati ta ɗauke ma baki ɗaya, babu shi, babu shi. In ma akwai suna ne, mutane ya kamata su koyi wa kansu. Yanzu ba gashi muna kai 'ya'yanmu makaranta private ba, ba mun daina zuwa ta gwamnati, sai wanda ya kasa. Asibiti duk wanda yake da hali baya zuwa na gwamnati, sai wanda ya kasa. Dan me? To in dai kana da ikon ka kare waɗannan maslahar taka, to maslahar kasuwarka ita ce aula, ita ma ka kare ta. Ka samar wa kanka ainihin mutanen da za a yi musu training na kashe wuta, a riƙa biyan su albashi, hukumomin kasuwa wanda su 'yan kasuwan za su samar da kayan aiki na zamani. Duniya ta ci gaba, amma banda duniyar Najeriya. Muna shekara da zo 100 baya a duniyar yau da muke rayuwa a Najeriya. Sau duk abin da ake na kirki za ga mu ba mu da shi. Duk abin da ya wuce duniya an ci gaba, ba mu da shi a Najeriya. Yanzu ka duba wutan nan, awa 48 tana ci. Duk kuma matsalar ba kayan aiki. To ya kamata a ce 'yan kasuwa sun yi tunani, yanzu a ce an rasa dukiya ta biliyan 5, miliyan nawa za a kashe a samar da waɗannan kayan da na emergency, alal aƙalli in ma an zo kawo musu ɗauki da agaji za a yi. Yana da kyau 'yan kasuwa a kowace kasuwa su yi wannan hoɓɓasa, samarwa kansu hanyoyin kare dukiyarsu, kamar yadda suke ai suna sanya 'yan gadi a kasuwanni, kuma ana biyan su kuɗi. 'Yan kasuwar suna yin duk abin da zai kare kar a fasa musu shaguna. To min babu aula sai abin da za su tsare kansu daga irin wannan ibtila'i na wuta. Allah ta'ala ya tsare dukkan musulmi, ya tsare musu dukiyarsu. Allah ta'ala mai musu da alkhairi, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ta'ala ya ba mu dace a wannan wata mai albarka. Mu yawaita addu'a 'yan uwana, wata ne na karɓa addu'a kamar yadda muke nanatawa. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ta'ala ya gyara mana dabi'u da halayen mu, Allah ya ba mu ikon gyara zakatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.